بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 2 ga wata, 3 ga watan 1, shekara 2026 miladiya. Mun haɗu a nan domin kamar yadda aka saba duk shekara ana gabatar da muhadarori waɗanda suka shafi addini da rayuwa na yau da kullum. To, insha Allahu yau za mu tattauna ne akan wata ƙadiyya mai matuƙar muhimmanci, sa'annan kuma wanda ba a cika tambayan kai ba. Misali, mutum ya tambaye kanshi akan wannan abun, sa'annan rashin sanin shi yana da hatsari mai girma ga mutum ko mu ce musulmi. Tambaya ne guda ɗaya kuma wanda take mai ma'ana, sa'annan kuma ya kamata musulmi ya tambaye kanshi a kullum. Wace tambaya ne wannan wacce muka ce tana da muhimmanci, rashin saninta kuma yana da hatsari? Ita ce: hal ta'rifullaha? Shin ka san Allah? Hal ta'rifullaha? Shin ka san Allah? Yanzu kowa ya tambaye kanshi a cikin sakanni, ya tambaye kanshi ya ce, shin na san Allah? Sai ka jira zuciyanka wace amsa zai baka. Waɗannan amsoshin da su za ka gina, sai ka saurari abin da za mu karanta yanzu. Shin ka san Allah kuma ka ce shi kake bautawa, to menene bauta ɗin? To waɗannan su ne za mu tattauna insha Allah ta'ala. Ya ce ma'arifatullahi, sanin Allah, asasu hayatil muslim, shine ginshiki na rayuwar musulmi. Kowane abu yana da ginshiki. To shi musulmi ya yi rayuwa yadda Allah yake so kuma ya samu rabauta duniya da lahira, to sanin Allah yana ciki, shine jigo. Idan har musulmi aka bar shi bai san Allah ba, to matsaloli masu yawa za su faru. Duk inda musulmi ya samu kanshi a inda bai san Allah ba, to sai ya yi abun da bai dace a wurin ba. Duk inda musulmi kuma ya samu kanshi a inda ya san Allah, to zai yi abun da Allah yake so tunda ya san Allah ɗin. Don ba za ka yi abun da ka ga dama Allah ya karɓa ba. In kuma ka yi abun da ya dace, to daman ka san shi ne sai kai. Ya ce sanin Allah shine ginshikin rayuwar musulmi. Ya ce fa kullu shay'in narahu aw namlikuhu aw nuhaqqiquhu huwa min Allah. Duk abun da muke gani a duniyar nan, duk abun da muke tare da shi, duk abun da muka mallaka, duk abun da muke ta ƙoƙarin sai mun same shi ko sai mun tabbatar da shi ko kuma sai mun isa zuwa gare shi, duka fa min Allah, daga Allah yake. Ma'ana tun samuwan duniyan har abubuwan da suke cikin duniyan, in ma abubuwan da kake fata na rayuwa ne da bunƙasan tattalin arziki da koma me, in mulki ne, in iko ne, in isa ne, in sarauta ne, dukka famin Allah, daga Allah ne. Allah ne yake ba da shi. Wa fahmu hadha, ya ce fahimtan haka, fahimci cewa duk halin da kake ciki da abin da kake nema kake ta faɗi tashi a kai, wanda daga ƙarshe za ka zo ka bar duniyan, to duka dai daga Allah suke. Babu abun da ya samar da kanshi shi kadai saboda ya fi ƙarfin Allah, ko kuma saboda Allah wai bai damu da abun ko bai san shi ba, sai a ce to a wannan abun ba daga Allah ba ne. Muna fahimta? Babu wani abun da zaka ce to wannan abun tun da dai ba abu ne na lada ba, to ai bai kamata nema a wurin Allah ba. Kana neman ko sarauta ko mulki ko kuɗi ko wani abu na fantama na rayuwa, sai ka ce to ai bai shafi Allah ba, saboda haka Allah bai da iko akai. A'a, dukka fa min Allah, komai daga Allah ne.
Wannan fahimtan shi zai sabbaba ma to tun da dai daga Allah ne, in zan nema, a ina zan nema? A wurin shi. Idan kuma na samu, me yake kaina yanzu? In gode ma Allah. Wannan zai tabbatar ma da me? Ashukra, godiya wa Allah. Sa'annan wal khawfa minhu, da kuma tsoron Allah. Ka tabbatar abun da ka samu din Allah ya baka, to Allah kuma zai iya karɓa duk lokacin da ya ga dama. To me ya kamata ka yi? Wannan zai sama tsoron Allah, ka duba to me ya kamata in yi kiyaye dokokin Allah saboda kar Allah ya fushi da ni, tunda na san komai daga wurin Allah ne. Idan ka ce in ka rasa wannan zaka nemi wani, to wani ma a wurin Allah ne. Kaga kenan ba inda zaka je ka bulla ba tare da a ce ka isa inda Allah yake ba. Sai ce wa ta'ata awamiri. Sanin haka kuma zai taimaki musulmi ya yi biyayya ga umarnin Allah. Ko shi shugaban ƙasa ne, in ya tuna cewa abubuwan da yake ciki da duk abun da yake daga Allah ne, kuma Allah yana kallon shi kuma zai tambaye shi, to wannan zai sa masa biyayya wa Allah, zai sa ya zama mai tausayi, zai sa ya zama mai bibiyan diddigi na abun da yake yi na shugabanci da sauransu. Sa'ad na tambaya na gaba a cikin shin ka san Allah, to shin ka taɓa tunani, hal fakkarta yauman, shin ka taɓa ware lokaci ka zauna kai kaɗai ka yi tunani, ko na minti 10 ko awa 1, ka yi tunani cewa mai kaifa yanzurullahu ila hayatika, ya Allah yake kallon rayuwanka? Tunda dai mun sani Allah yana kallon mu baki ɗaya, kuma ya ta samu a gaba yana lura da abin da muke yi duka. To yanzu ni a cikin dukkan halittun Allah, yanzu ya Allah yake kallon rayuwana? Muna fahimta? Ka taɓa zama ka yi tunani yanzu a cikin rayuwar da kake tafiya a kai, da wani kallo Allah yake ma? Wani kallo Allah yake ma? Yana ma kallon bawa wanda yake makusanci, ko kuma bawa wanda bai san me yake ba, yana cikin fagauniyar duniya ya tafi bai san ma ina ya dosa ba, ko kuma bawa wanda ya sani amma bai damu ba, ko kuma bawa wanda bai sani ba kuma bai damu ya sani ba, ko kuma bawa wanda ya sani kuma ya ce shi bai zai bi ba. Wani kallo Allah yake ma? Ka taɓa tunani wani kallo Allah yake ma? Hal ta'rifuna makanakum inda Allah al'an? Shin au ko kuma mu ce hal ta'rifu, shin ka san matsayinka yanzu haka inda kake zaune a wurin Allah, a wani matsayi kake? Hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba ash'atha akbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Yake cewa so dewa zaka samu wani gashi nan kana kallon shi abun kwatance, amma da zai rantsuwa wa Allah to da Allah sai ya kuɓutar da shi. Me ma'anan ya rantse wa Allah? Yanzu ana zaune sai ce ya rantse da Allah za a yi ruwan sama. Ba addu'a yi ba, rantsuwa yi ko sai a saukar da ruwan sama. Me yasa? Saboda Allah baya so ya kunyata shi, ma'ana matsayin shi a wurin Allah ya kai haka. Kenan ashe ana iya samun wannan matsayi. Akwai sahabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, da ya je sai haɗu da zaki a hanya, a jeji, sai zakin ya taso masa har ya tsorata, sai ya tuna ya ca, sai ya daga murya yake cewa manzon Allah ya aike ni. Ma'ana yana gaya wa zakin kenan, manzon Allah ya aike ni ka ce zaka cutar da ni. Sai zakin kawai sai ya juya, sai ya masa haka da kai, ma'ana ya tafi. Zakin ne ya raka shi har bakin hanya inda zai wuce, sai ya tafi. Yanzu matsayin shi a wurin Allah ya kai ya shiga cikin halin tsoro har Allah ya kawo masa ɗauki, ya sarrafa masa dabba ya zama abokin rakiyan shi, wanda kuma mai cinye mutane suke a jeji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an masa tahaddi, kafirai sun taru sun ce in ya isa yi abu kaza, sai kuma mai sai matsayin shi ya kai a wurin Allah har wata ta tsage biyu. To ashe ana samun mai kusanci da Allah har a samu matsayi wanda zai kai haka? To ya za ka yi ka samu? Shin ka taɓa tunani kai to wani irin matsayi kake da shi a wurin Allah? Da za ka shiga cikin matsala da damuwa, shin kana cikin waɗanda Allah zai gaggawan sauraron su? Akwai wani shi ma sahabi ne wanda ya yi tafiya a hanya, sai wanda yake tafiyan da shi sai ya canja hanya da gangan don ya je kashe shi. Da suka isa inda yake so ya kashe shi, sai ya ce masa, ka yi haƙuri kafin ka kashe ni, bari yi sallah.
Sai ce, ko sallah raka'a nawa za ka yi, kai ta yi. Sai ya ba shi dama ya sallah. Da ya taimama ya yi sallah, a cikin sallan sai addu'a, Allah ka masa ɗauki. Kawai sai ji kawai wani ya zo daga nesa, kawai sai ya fille kan wancan. Matsayin shi a wurin Allah ya kai ya roƙa a cikin jeji. Da wancan da ya fille kansa sai tsaye akan shi, sai ya tashi ya ce, kai kuma waye ne? Sai yake cewa lokacin da ka buɗe baki kake addu'a, da ka faɗa wa'insu kalmomi, gabaki ɗaya mala'iku da suke sama ta huɗu sanda suka waiwaya suka ce, wani bawa ne wannan wanda yake kiran Allah da irin wannan suna? Da ya ƙara, sai mala'iku suke ta roƙon Allah, kowa yana cewa, Allah a bar ni, ni zan kai masa ɗauki, ni zan kai masa ɗauki. Ya ce, to ni mala'ika ne daga cikin mala'iku na sama ta huɗu. Kaga matsayin shi a wurin Allah ya kai ya roƙi Allah a take fa Allah ya ka masa ɗauki. Kenan yana da kyau musulmi ya tambaye kanshi, to shin ni ma menene matsayina a wurin Allah? Menene matsayina a wurin Allah? Matsayina ya kai roƙi abu a bani ko da nan da shekara ne, ko wata, ko sati, ko yanzu? To in har ya kai, sai ka ce alhamdulillah, sai ka nemi ƙari ko. In kuma bai kai ba, to wani hanya ake bi a samu? Sai ka bibiya, za ka samu insha Allah ta'ala. Sai kuma tambaya na gaba, shin ka san cewa Allah ya yi ni'imomi da yawa gare ka? Kana iya tunawa yanzu, za ka iya zama ka ba da lokacinka ka yi tunani cewa Allah ya min ni'imomi, za ka iya irga su? To idan ka irga, me kake yi? Ka taɓa gode wa Allah akan wannan ni'ima? Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu, kuma ya halicce mu ne da manufa. Ba ya halicce mu mai kara zube ne kawai mu yi rayuwa mu mutu mu je mu same shi kawai shikenan ba. A'a, idan ka rayun akwai abun da daga ƙarshe Allah yake so. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, alladhi khalaqal mauta wal hayata. Allah shi ya halicci rayuwa da mutuwa. Me yasa? Yace liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, saboda ya jarabce ku ya ga waye zai fi kyautata aiki. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, saboda ya jarabce ku ya ga waye zai fi kyautata aiki. To kenan waɗannan tunani za su taimake ka ka yi ƙoƙari ka cika wannan objectives na Allah, wannan dalilin da yasa Allah ya halicce ka. Allah ya ce shi ya halicci mutuwa da rayuwa. Me yasa za a mutu? Saboda daga ƙarshe dai a zo a ba da sakamako na jarabawan da Allah ya mana a gidan duniya. Haka Allah ya ce, zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa, ya ce khali'u kulli shay'in fa'buduhu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan shine Ubangijinku Allah, wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Khali'u kulli shay'in, mahalicin dukkan komai. Kaga duk abin da kake fata, kake nema, kake ciki, ka sani Allah shi halicci wannan. Saboda haka fa'buduhu, ku bauta mishi. To menene bauta din? Shine tambaya na biyu da muka yi. Allah subhanahu wataala ya faɗa a hadisi, a aya na gaba yake cewa walillahi mulku samawati wal ard. Idan ka ce to Allah shi ya halicci komai, to watakila ga wani ai duk da cewa na Allah ne amma yana bayarwa. Sai Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Mulkin ma da isa da tasarrufi da jujjuyawa da ba da dama da mallakarwa duka na Allah ne subhanahu wataala. Allah ne yake da mulkin sammai da kasai. Karka ce shi kawai ya halicce ka ne amma akwai wani mai mulki mai isa wanda yake iya bayarwa ko Allah bai so ba. Shine sai Allah ya ce maka babu. Shine yake da mulki na mai sammai da kasai. Hadisi kuma da ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi ni'imomi yake cewa mai ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. A cikin ni'imomi da muka ce ka taɓa yin tunani a kansu, to manzo Allah yake cewa akwai ni'imomi guda biyu manya wanda ana turmusa hancin mutane da yawa a kai, ma'ana suna asara. Gashi dai Allah ya baka wannan dama da wannan ni'ima, amma sai ni'iman ta zo sai ta wuce ba tare da ka amfana da ita ba. Shine ma'ana an turmusa hancinka. Kamar mutum ne ya samu dama da zai Taimaki 'yan uwan shi da komai da duk wanda suke kusa da shi, sai bai yi ba. Sai lokacin da dalilan suka ƙare, sai ya zo kuma yana cewa, "Da na yi kaza, da na yi kaza." Kaga daman ɗin me ya yi asaranta. To ni'imomi guda biyu, sai manzon Allah yake cewa as-sihhatu, lafiya, Allah ya baka lafiya, wal faragh, da lokaci. Wani yana da lokaci sosai, yana da lokacin da in ya ga dama a kowane rana zai karanta Qur'ani izu 2 ko izu 3, wani ma zai iya karanta izu 5 kullum, ko ba abun da zai tsaya cikin sungullan shi. To amma bai yi ba. To kaga wannan daman ne Allah ya bashi, kuma sai me? Sai yake wasa da shi. Wani yana da daman da duk bayan sallah zai iya karanta shafi 2 ko 3 na Qur'ani, yana da wannan daman. To amma bai yi ba. Yanzu watakila shekara kaza kullum zai zo yana masallaci a idar da sallah, ba abin da zai yi har wannan lokacin ya wuce bai yi ba. Kaga shi ma mai wasa da dama ne. Ga lafiya, Allah ya baka lafiya wanda zaka iya tsayuwa ka yi sallah da daddare iya iyawanka, sai baka yi ba. Allah ya baka lafiya da zaka yi abubuwa masu yawa na tara duniya da kuma lahira, sai baka yi ba. Kaga mutum ya yi asara na me? Na wannan dama. Lafiya da dama su ne ni'imomi wanda duk mutumin da bai amfana da su ba, sai lokacin da ya rasa su sai ga yana cizon yatsa. Idan mutum bai da lafiya ya tuna wasu ibadu yana so ya yi, sai ce, "Kash, da ina da lafiya ma, ina ma da na yi." To kai yanzu da kake da lafiya, ko ce mu da muke da lafiya yanzu, me ya kamata mu yi? Mu yi tunanin cewa bari mu yi ƙoƙari mu mori lafiyan, to kada wannan daman ta kubuce. Allah ba mu ikon amfana da ita. Aya na gaba ce ittaqullah, ko kuma mu ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Allah subhanahu wataala yana gargaɗi na bayinsa da cewa su ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi shi ma yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka samu kanka. Saboda me yasa? Saboda ka yi tunanin cewa Allah subhanahu wataala da yana muttali'un alayka, yana kallon ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyamati ahsanukum akhlaqan. Manzo Allah yake cewa mafi soyuwa a gurin ku, mafi soyuwa a wurina cikin ku, wanda kuma zai fi kusa da ni a masauki a lahira, shine wanda fi kyawawan ɗabi'u. Kaga waɗannan duka abu ne wanda Allah mai yana kallon ka da su, yana lura a wani yanayi kake mu'amala da mutane, da shugabanni, da na ƙasa da kai, da wayanda suke sa'anninka, da dukkan bayi wanda kuke cakuduwa da su. Allah subhanahu wataala yana gani. Wannan kuma shi yake tabbatarwa da cewa mai Allah subhanahu wataala yana jiran ka a madakata ya baka sakamakon ayyuka, domin ba za a taskace bayananka da abubuwan da ka yi daga ƙarshe kuma a ce babu komai ba. Me yasa aka ɗauki rekod? Saboda daga ƙarshe a zo a ba da sakamako akan wannan rekod ɗin. Kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala yana lura da waɗannan abubuwa baki ɗaya. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana da haƙoƙi a kanka masu yawa. Yana da haƙƙi. Haƙƙi mafi girma da Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi a kanka shine mai bauta. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayin sahabin shi, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi, shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Sai yake cewa Allah da manzonsa su suka sani. Sai ya ce haqqullahi alal ibadi, haƙƙin Allah akan bayi shine mai an ya'buduhu, su bauta mishi, wala yushriku bihi shay'a, kada su masa shirka da komai. Sai ya ce wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, haƙƙin bayi kuma akan Allah shine Allah bai zai taɓa azabtar da wanda bai masa shirka ba. To shin ka san haƙƙoƙin Allah da yake kanka? Wani daga cikin haƙƙi ne mafi girma shine mai bauta, wanda a ƙarƙashin bauta akwai abubuwa da yawa. Duk abubuwan da ya shafi umarni da hanin Allah idan ka kiyaye bauta ne. To shin ka san waɗannan haƙoƙi da yake kanka? Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahaliccin komai, kuma dukkan wani abubuwa Allah yana mai kula da su. Eh, Allah yana kula da su, ba ya bari kara zube ba ne. Kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilaina rasulan man ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu kuma ya azurta mu, bai bar mu kara zube ba, ya aiko mana da manzanni. Duk wanda yawa manzo biyayya zai shiga aljanna, duk wanda ya saba wa manzo zai shiga wuta. Duk wanda ya manzo biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba masa zai shiga wuta. To kaga waɗannan duka umarni ne na me? Allah subhanahu wataala abi me manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sa'an nan shin ka taɓa tunani cewa jarabawa na rayuwa wanda kai ka shiga ko kuma wani ya shiga kake kallon shi cewa daga Allah ne, kuma Allah yana sane ya jarabce ka, kuma akwai manufa da ya sa Allah yake turo jarabawa ga bayinsa? Shin ka taɓa ba da lokaci kai wannan tunani? Duk wanda Allah ya jarabce shi akwai dalili da yasa Allah ya jarabce shi, akwai hikima. Wani Allah yana jarabtan shi ne saboda ya ƙara masa matsayi. Wani Allah yana jarabtan shi ne saboda ya kawar da shi daga wata hatsari da yake ciki ya je zuwa ga rahama. Gwargwadon imaninka, gwargwadon jarabawan da Allah zai ma. Jarabawa duk zafinta, in dai mumini ne to yana dab da wani alkhairi ne, domin babu wanda Allah yake so a cikin bayansa face muminai. To jarabawansu ko da ta yi zafi, ladansu mana yana da yawa. Saboda haka ka taɓa tunani akan jarabawa? Akwai abun da watakila ka fi shekara kaza kana neman shi baka samu ba, shi ma ai jarabawa ne. Shin ka taɓa tunanin to in ƙara sakankancewa wa Allah, in koma zuwa gare shi, in tukufa, in yadda cewa Allah shine mai bayarwa, sai in ci gaba da roƙa? Ko kuma idan ka nema ta Allah in ya kakare sai ka tafi ta wani wuri, shortcut. To ko da ka je ta wani guri in ka samu, to jarabawa ne shi ma. Idan misali mutum ya rabu da Allah sai ya je ta wani ɓatacciyar hanya sai ya samu buƙatan shi, to wannan mummunan jarabawa ce, saboda jarabawa ce na masifa wanda ya rabu da Allah, mana Allah baya son shi ne. Wanda Allah yake so, Allah yana taimakansa, bai zai hau ɓatacciyar hanya ba ko bai zai yi wannan tunani ba. Amma idan mutum ya kalla ya tafi ya je ya yi saɓon Allah ma sai Allah ya bar shi, to Allah baya son shi. Mumini zai iya neman saɓo Allah ya ta jarabtan shi gagare. Yanzu wani misali yana so ya ce zai sata, sai ya fi sati yana ta dako, yana ta bin hanya, ya gagara samu, daga ƙarshe sai a kama shi. Allah ya taimake shi ne. Wani kuma a rana ma ya so biyar, shi kuma ya fi sati yana planning yadda zai ya shiga nan, ya fita, ya kitsa nan, ya haɗa baki da wannan, yana zuwa carab sai a kama shi. To kowa da mai jaraba wanda Allah yake masa. To shi wannan akwai alama Allah yana son shi, Allah yana son shi da rahama, yasa bai ba shi daman ba ma. Wani kuma a rana sai abun da kake nema wata gudan nan, a rana sabon Allah so 10. To muna roƙon Allah ya mana jarabawa wanda za mu iya ci. Allah subhanahu wataala yake cewa faman ya'mal mithqala dharratin, duk wanda ya aikata aiki daidai da ƙwayan zarra, khairan, na alheri, Allah ya ce ya rahu, zai gani. Kaga wannan jarabawa ne a ce ma duk kankantan alherin da kai Allah yana kallo. Haka fa sharri. To kenan an sa ka a kamar exam hall ne, an baka an ce ka rubuta. Wannan shine rayuwarmu da muke, shine kamar exam din. Duk inda ka shiga ka fita, duk kankantan shi da duk girmansa Allah yana kallo. Shi yasa aka ce khairan da tanwini na kira, duk kankantan shi duk kuma girmansa, kowane iri ne Allah yana kallo. Haka sharri, duk kankantan shi Allah subhanahu wata'ala yana kallo. Sai tambaya na gaba, wai idan na mutu ina zan je, kuma me nake fata in samu daga ƙarshe? Kowa zai ce aljanna. To kenan ka yadda akwai aljanna ko? To akwai wuta ma? Eh, ka yadda akwai aljanna, to lallai akwai wuta. To ya za a yi? Kuma dole gida biyu ne, ko can ko can. To ka taɓa tunani yanzu a yadda nake na inda zan mutu yau ina zan je? A yanda nake ina zaune kawai sai in faɗi mutu, ina na fi zato?
To duk abin da ka fi zato, zaton kuma fa cikin ayyukanka za ka yi shi, ba wai cikin son rai ba. In misali an ce cikin son rai ne, kowa zai ce shi dan aljanna ne. A'a, ba wanda ya fi ka sanin ayyukanka in ba Allah ba. To da wannan aikin za ka ɗaura akan sikeli, sai ka ce to yanzu ina ka fi karkata. Wannan zai baka dama sai ka ringa lissafi, ka yi wa kanka hisabi kullum. Idan ka yi wannan tunanin, za ka fara tunani, eh, yanzu dai na yi abu kaza kuma ba da kyau, na yi abu kaza bai da kyau, na yi abu kaza ba shi da kyau. To wannan sai kashe ma jiki, sai ka fara gyara. In Allah ya sa akwai wannan tunanin, to imani zai karu a cikin mai zuciyanka. Shi yasa shi tunani, musamman ga mumini, yin nazari yana taimakon shi matuƙa. Shi yasa Ƙur'ani ma Allah bai ce a karanta shi kawai ba, ya ce a karanta a yi tadabburi, ma'ana a yi tunani a kai. Idan ka karanta Ƙur'ani ka fahimci ayan, to ana so ka ba da lokaci ka yi nazari a cikin shi. Shi yasa Allah ya ce mai afala yatadabbaruna alquran? Allah bai ce afala yatluna alquran ba. Shin ba za ku yi tadabburi na Qur'ani ba? Idan ka karanta ka bi shi daki daki, bayan ka fahimta sai ka ce to a cikin fahimtar ma me ya kamata ka. Shi yasa a wurare da yawa Allah subhanahu wataala ya yi magana akan tunani a cikin Alqur'ani, mutum ya ba da lokaci ya yi nazari. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Halittan sama da ƙasa da duk abubuwan da Allah ya riga, Allah ya ce ayoyi ne wanda zai ƙara ma imani ga waye? Allah ya ce ga masu hankali. Su waye masu hankali? Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sai ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Yake cewa masu hankali su ne waɗanda suke tuna Allah suna tsaye, suna zaune, suna kowane hali, ko sujada ko suna ambaton Allah. Sai Allah ya ce kuma suna tunani da yin nazari a cikin halittun sammai da kassai, sai su ringa bawa kansu amsoshi cikin zuciyarsu, suna cewa mai ya Ubangijinmu, wa'annan abubuwa baka halicce su don wasa ba. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, baka halicce su don wasa ko kuma shirme ba. Allah ka kare mu daga azaban wuta. Kaga sun yi nazari ne, sai nazarin ya kai su zuwa ga result mafi kyau, shine mai koma zuwa ga Allah, har suke roƙon Allah ya kare su daga mai azaban wuta. A cikin nazari da tunani mutum zai gano kurakuran shi. A cikin nazari da tunani mutum zai gano abubuwan da ya na jahilci. A cikin nazari da tunani mutum zai gano abubuwan da ya yi shi cikin gafala da wahami da sakaci, duka zai gano. To a cikin nazari ne kuma a hankali zai iya bin su ɗaya bayan ɗaya na gyarawa. To kaga musulmi ashe yana da kyau ya zama mai yin nazari da tunani. Ka ringa zama kana tunani akan halittun Allah subhanahu wa ta'ala, akan karan kanka, akan ayyukanka, akan mu'amalanka, akan nemanka, akan menene ma manufanka a rayuwa, akan iyalanka, ya mu'amalanka yake da su. Shin kai mutumin kirki ne cikin iyalanka ko kuma kana zaluntansu? Duka za ka iya tunawa kuma za ka iya ba kanka amsa. Shin kai mai cika haƙƙi ne na iyali ko kuma baka cikawa? Shin kai mai sakaci ne a cikin iyali ko kuma kai mai bin daidai ne? Shin kai mai biye musu ne ko kuma kai mai yin abun da ya kamata? Duka za ka tambaye kanka, shin biye musu da kake yi zai haifar da ɗa mai ido ko kuma zai haifar da matsala nan gaba? Me ya kamata? Tunani ne zai taimaki bawa ya yi waɗannan abubuwa. Idan mun ce a yi tunani akan abun da ya shafi rayuwa, ka yi tunani akan karan kanka, ka yi tunani akan ibadunka, ka yi tunani akan duk abubuwa da kake yi na yau da kullum. To menene result na ƙarshe? Shine gyara ko? To idan ka gyara, ta ya za a gyara? Idan kana so ka gyara, shine ta hanyar ilimi. Don ba za ka yi gyara da ka ba. Idan ka yi gyara da ka, to watakila abun da kake kai na barna, watakila shi barna ne wanda kaɗan. Idan kuma misali ka yi ƙara wani, sai ya zama ka ƙara nauyin barna. Baka sani ba sai ka je ka yi barna, sai kuma baka sani ba sai ka ce to an gaya ma wannan barna ne, sai ka ce ba to shikenan, na yadda barna ne, bari je in gyara. Sai baka tambaye mai barnan ba, sai ka je ka ƙara wani, kaga za ka ƙara kwabawa ne. To mutum zai gyara ne da me? Da ilimi da kuma tambaya. To a ƙarƙashin wannan har yanzu Kamar yadda muka yi magana akan cewa mai tambayan nan yana da muhimmanci kuma yana da hatsari, cewa mai shin ka san Allah? Duk wanda ya tambaye kanshi to yana buƙatan ya bawa kanshi amsa, sa'an nan amsan kuma ya nazari cikinta. Domin duk wanda bai iya bawa kanshi amsa ba, to lalle yana cikin mai matsala, kuma zuciyar shi tana cikin hatsari. Shi yasa ya ce man lam yastati an yujiba anhu bi qalbihi, duk wanda bai iya ba da amsa na wayannan tambayoyin ba, ka tambaye kanka sai baka iya ba da amsoshinsu ba, ya ce fa imanuhu ala khatarin, to lallai imanin shi na cikin hatsari. Duk mutumin da ya yi ma kanshi wa'annan tambayoyi da muka yi sai kuma ya gagara ba wa kanshi amsa, to lallai imanin shi na cikin hatsari. Domin a tambaye ka ko kuma ka tambaye kanka, shin ka san Allah? Ko kuma kai ka tambaye kanka, shin na san Allah? To idan baka iya ba wa kanka amsa ba, to lallai imaninka na cikin hatsari. Domin me yasa? Laisal maqsudu an taqula bi lisanika na'am ana araftullah. Ba wai abin da ake nufi shine kawai ka ba mu amsa da baki ka ce eh na san Allah, ba shi ba. Abin da ake so shine mai kaifa salatuka, ya kake sallah? Kana binciken sallanka, a cikin sallanka akwai sanin Allah? A cikin sallah akwai sanin Allah? Kaifa qalbuka, ya zuciyanka take? Shin zuciyanka idan aka ɗauko aka sa ta a sikeli za a ga zuciya ne na wanda ya san Allah, ko kuma zuciya ne na wanda ba ruwan shi da Allah? Ka tambaye kanka to ya zuciyan take? Tunda an tambaye ka ka san Allah, to ya zuciyanka yake? Kaifa waqtuka, ya kake amfani da lokacinka? Ya lokacinka yake gudana a rayuwa? Ya kake amfana da shi? Ta yadda Allah ya yadda ne, ko kuma kana yi kara zube? A sake tambayan ka, shin ka san Allah? In ka ce eh, sai a ce maka to kaifa maluka, ta ya kake neman dukiya? Ta ya kake sarrafa shi? Ta ya kake mu'amala da shi? Ta ya ka ɗauke shi? Kaifa maluka, ta ina kake ciyar da dukiyanka? Don shi dukiya na da matsaloli da yawa. Idan ka neme shi za a tambaye ka ya kai ka nema. To bai isa ba. Wani zai ce ai ta halal na nema, na sha wahala, na yi zufa na nema. Sai ya ce to shikenan, sai je fanta ma ya shakata, ya je club, ya yi waye waye. To kuɗin halal ne, amma sai aka yi aikin banza da shi. Allah zai tambaya to ya aka kashe shi? Kaifa maluka, da aka nema ta halal, to an kashe shi ta halal? Duka waɗannan tambayoyi ne. Ya ce fal a'malu, ayyuka, wal akhlaqu, da ɗabi'u, wa nimdul hayat, da kuma duk abin da kake kai kawo da shi a cikin rayuwanka, hiya shahidu sadiq ala ma'rifatillah, su ne shaidu na gaskiya na saninka ga Allah. Waɗannan ayyuka da waɗannan mu'amaloli da waɗannan abin da kake yi na yau da gobe a rayuwa su ne shaida na gaskiya wanda za su tabbatar cewa shin ka san Allah ɗin ko baka sani ba. Allah subhanahu wataala ya ce mana me? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljan da mutum ba sai don su bauta mini. Ban halicci aljani da mutum ba sai don su bauta mini. Kenan duk wani abun da ka gani a duniya, da kai da aljani ne kadai Allah yake jiran ku zai ba ku sakamako. Kenan kai yanzu kana gaban, bara kai gaban kanka ka kwaikwayi wani dabba, wani shiri, a'a, kai yanzu kai ne abun koyi. An gane? Saboda kai ne Allah zai tambaya, daga kai sai mai sai aljanu. Saboda haka ku ne bayan Allah da suke rayuwa a ƙasa wanda Allah ya mai yake da lissafin za ku dawo a muku hisabi, kuma da ya ƙarshe aljanna ko wuta. Sauran dabbobi babu aljanna ba wuta, in an gama da ƙarshe za su zama mai, za su zama ƙasa ne shikenan. Amma yanzu kai akwai manufa akan rayuwanka, daga ƙarshe in ma aljanna in ma wuta, Allah ya kare mu. Sai tambaya na gaba, hal ta'rifu, shin ka san cewa anna lillahi haqqan fi waqtika, Allah yana da haƙƙi a cikin lokacinka? Ya kake kasafta lokacinka? Ka zauna ka yi lissafi 24 hours naka, akwai da ka lissafa ka ware wa Allah nashi? Ko dai kawai sallan azhar, la'asar, mangariba, isha, asuba ya isa, sai kuma in Ramadan ya zo a karanta Qur'ani. Akwai lokacin da ka ware wa Allah?
Za a yi lissafi, akwai lokacin bacci, akwai lokacin cin abinci, wani ma har lokacin hira yana da shi, da lokacin karanta jaridu da news da duk an ware, an sa musu ka'ida, kuma ba a sabawa. Wani ya yi shekara sama da 30 ko 40 bai taɓa sabawa ba, wannan a tsarin yake. Ko baya gari zai shiga wayan shi duba lokaci kaza, ƙarfe kaza za a yi news na kaza, sai gani. To shin a cikin wannan kasafin akwai Allah a ciki? Ya ce ibadallah, ya ce ya ku bayan Allah, alwaktu la tamliku anta, wannan lokacin ba naka ba ne, ba kai ne ka mallake shi ba 100%, ba naka ba ne. Bal huwa ni'matun min Allah, a ka sani ni'ima ne wannan lokacin kuma daga Allah. To tunda ni'ima ne na farko, akwai yadda ake so ka amfana da shi, kuma zai wuce. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, a bayan mun karanta ko ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna asaransu, a ciki akwai lokaci. Ya ce to ni'ima ne kuma ni'iman daga Allah. To yanzu shin tun da ni'iman daga Allah ne, shin Allah yana da kaso daga wannan ni'iman naka? Wannan kason ɗin fa zai zama godiya ne kenan ga Allah in ka ware masa. An gane? Sai ya ce kuma wasa tus'alu anhu, sai an tambaye ka akai, sai an tambaye ka akan wannan lokacin. Allah ya ce wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara ayatayn, shi ya sanya dare da yini, kaga lokuta ne, ya ce ya sanya su su zama ayoyi, ma'ana alamomi za su tabbatar maka cewa akwai Allah. To shin ka yi amfani da wannan? Kana tuna cewa Allah zai tambaye ka akan lokacinka? Idan ka yi lissafi a cikin shekarun da kake da shi, a raba shi percentage percentage, a sa shi a pie chart, in aka sa time na Allah nawa zai ja? Wataƙila a sa time ga na Allah, ga time na bacci, ga time na hutawa, ga time da kaje wani sungulan neman kuɗi, ga time na rayuwa, ga to sai a duba na Allah nawa zai ja. Kana gani zai kai 1% ko kuma sai dai a same shi a 0.00 something percent? Sai in ka auna za ka gane. Da mutum zai gwada ya ce to bari koma gida sai in rubuta duk schedules nawa da na yi, nake ta yi, na yi ta yin su, sai ka rubuta su, sai ga lokacin da suke ci, sai ka zo ka hada da abin da kai wa Allah. In ka buga, wataƙila wani sai ya yi kuka. To a nan ne kuma mai za ka ɗauki, za ka samu daman gyarawa. Tabbas Allah zai tambaye mu akan lokutan. Shi yasa hadisi ingantacce wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an, wani ruwa ya ce 40. Dan adam ba zai gushe ba a farfajiyar kiyama inda yake kowa yana ana tare, kowa na ta kan shi fa. To amma a wannan wurin ba za ka matsa ba, ba za a ce a yi aljanna ko wuta ba, sai an tambaye mutum akan abubuwa guda huɗu. Daga ciki an umrihi fi ma afnahu, wannan lokacin rayuwanka a cikin me ka karar da shi? Allah zai tambaye ka a cikin me ka karar da shi. Kaga kenan tun yanzu mutum ya ban kanshi hisabi, ka auna ka ga wanne fi yawa. Wataƙila za ka maimaita shekarunka, wataƙila ba za ka maimaita ba, wataƙila wani zai rabi, wataƙila zai ninka ya ƙara ma. To amma ko za ka ninka ka ƙara a yanzu, me scale ɗin? Ya ce hatta yus'ala an umrihi fi ma afnahu, har sai an tambaye shi akan rayuwar cikin mai ƙarar. Kaga akwai tashin hankali kenan. Cikin hisabin da za a yi, ba zallan za a ce kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, bai kare ba. To mun yadda kayi sallah, kayi zakka, kayi komai, to lokacin ma ya ka karar da shi? Sai an tambaya fi ma afnahu, a cikin me ka karar da shi? A cikin bin Allah, a cikin da'a wa Allah, a cikin taimakon al'umma, a cikin hidima na addinin Allah don ya ci gaba, ko kuma a kishiyan haka, ko kuma a cikin ɓata lokaci abubuwan rayuwa wanda kuma za su zo su kare, ko kuma a gurin ɓata lokaci tarawa kai damuwoyi na dukiyoyi wanda ana tara iyalai, wanda kuma in ba su yi aiki da shi inda Allah ya yarda da shi ba, shi ma matsala ne. To ta ina wanda ko kuɗi ne na halal sai an ma mutum hisabi daki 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 daki. To a wannan ka ɓata lokacin ko kuma ayyukan Allah.
To wannan tambayoyi ne wanda ya kamata mu ta maimaita wa kawunanmu. Ya ce, hal ta'rifu anna lillahi haqqan fi qalbika? Shin kana sane cewa Allah yana da haƙƙi a cikin zuciyanka? Allah yana da haƙƙi a cikin zuciyanka. Wannan zuciyan, shin kana ware mata lokaci na Allah wanda za ta tsabtatu, ta tacu, ta gyaru? Domin zuciya tana yin tsatsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa zuciya tana mai tsatsa, wanda zunubai da abubuwan shagaltuwa su suke sa ta yi tsatsa. Ita zuciya ko da ba sabon Allah mutum yake ba, sai daina ayyukan ibada, to za ta samu matsala. Kamar wuri ne a gina shi sai mai a bar shi, ko an amfana da shi ko ba amfana ba, zai tsufa ko? To idan ana amfana, watakila za a ga nan ya ɓaci, a yi saurin gyarawa. To amma in ba kowa a wurin, ba amfana fa, sai zama ya ɓaci. Ko kaya ne mutum ya ɗinka sai bai sa bai ajiye shi, wata za ka iya zuwa ka ɗaga shi ga kamar zai yi yage ma saboda ya mutu. Amma in ana sawa sai fi mai ƙargo, wanda in ma zai samu matsala ka sani, za ka gyara da wuri. Ya ce to zuciyan nan, shin ka san Allah yana da haƙƙi a kai? Menene haƙƙin Allah a cikin zuciyanka? Haƙoƙin suna da yawa. Wannan zai sa mutum sai mai daidaita tunanin shi. Allah ya ce inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah yana sane da abin da ke cikin zukata. To tunda yana sane, yana son abin da ke zuciya yayi kyau, yana son abin da ke cikin zuciya ta yi kyau. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ala inna fil jasadi mudgha. Yace lallai a cikin gangan jikin mutum gaba ɗaya akwai wata ɗayar tsoka da aka ce mudga, karama kenan. Annabi yake cewa idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta samu matsala ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce ala, ku saurara. Kowa zai tunanin to wace gaba ne ko? Gaba ce guda ɗaya a tare da ɗan adam. Duk girman kan nan daga sama har ƙasa akwai wata gaba, wata tsoka, mudgha, wanda bata wuce kenan fa mai a haɗiye ta ba. Mudgha ya ce mai idan ta gyaru to dukkan jiki daga sama har ƙasa, duk munin jikin to ya gyaru a wurin Allah. Idan kuma ta ɓaci wannan gaban, dukkan siffa da mutum ya yi da shige ya ɓaci a wurin Allah, ya ɓaci a wurin Allah. Kamar misali ne, ka ce ka ɗauki misalin mutane, ka kalla mutum kyakkyawa, gashi nan ya yi shige mai kyau, gashi fari kyakkyawa, ya sa gare, ya sa kaza, ya zo, amma jahili ne, bai san komai ba. Ga wani kuma ka gan shi, watakila in ka gan shi ma za ka ture shi hanya ka wuce, shi kuma ya san wani abu. Misali sai ka zo wani abu ya haɗa ku, a tambaye su to su yi lissafin sunayen annaba, sai ce maka annabi Fir'auna, amma ka gan shi gashi ya sha ga gemun shi, ya sa rawani, ya sa babban gare, wataƙila in ka gan shi zaka matsa maka ci aka maka lawo ne. Sai ce maka akwai annabi Fir'auna da Hamana, sai ka ga wannan dressing duka ya ɓaci. Saboda me yasa? Saboda ka gan shi a matsayin mai jahili. In ka ga wani ya sa ƙananan kaya, kana masa gani anya musulmi ne mako, sai ya buɗe baki sai ka ce, sai ga gaba ɗaya ka daina ganin ƙananan kayan, kuma yanzu ka koma ganin abun da. To haka wannan gaban yake a jikin mutum. Idan me ta yi kyau to duk jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Kamar processor ne a kwamfuta, idan ya samu matsala ba abun da zai tafi daidai, komai information za su ringa samun matsala, wannan ya tura ne, abun sai ya rikice. To haka shi wannan gaba a jikin mutum. Sai annabi ya ce ala, ku saurara, wannan gaban ita ce zuciya. Ala wahiyal qalbu, wannan gaban ita ce zuciya. Kenan zuciya yana da kyau a mata garan bawul domin ta zama ta gyaru kuma jiki ma ya gyaru. Shi yasa mutum kyan shi a zuciya yake, wanda zuciya kuma in an zo mu'amala take bayyana me wannan abubuwan da ke cikinta. Abubuwa suna taruwa a cikin zuciya irin su ƙyashi, su hasada, su mugunta. Kaga ba a ganin su a zahiri, To idan mutum yana da waɗannan, in ya mu'amalance ka zaka ji daɗi. To ina amfanin girman jikin da gangan jikin da kyawun shi da komai, duk babu. Gashi nan da girman shi da komai, amma kai baka masa ganin mutum saboda bai da kyan zuciya. In ka kalla wani kuma ba za ka so shi ba, sai in kun yi mu'amala, ashe zuciyan tana da mai kyau, tana da tausayi da rahama da jin kai da tuna alkhairi da sauransu. Sai ka yi mu'amala da shi kuma sai daga baya sai ka ji kunya, ka ce wallahi dawa ne ina ganin shi kamar mugu, saboda me? Zuciyan tana da kyau. To idan zuciya yi kyau, dukkan jiki ya gyaru. Idan kuma zuciya ya ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Kenan musulmi yana da kyau ya yi nazari akan menene zai samu wanda zai gyara mishi zuciyar shi, ya rabu da cututtuka na zuciya. Ibnu Qayyim ya rubuta littafi akan cututtuka na zuciya da duk ayyukan zuciya dai gaba ɗaya, a'malul qulub, ayyukan da zuciya suke da na alkhairi da sharri. Akwai ayyuka na zuciya da yawa. Tsoro a ina ake yin shi? A zuciya. Godiya da zuciya, an gane? So na ibada wanda zaka so Allah ka so annabi, a ina ake? A zuciya. To haka a kuma ayyuka irin su hasada, kyashi, mugunta da wa'annan da makamantansu, duka su ma a cikin me? A zuciya ake yi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyara zukatanmu. Sai yake cewa tambaya na gaba: hal ta'rifu anna lillahi haqqan fi sihhatika? Shin ka san cewa Allah yana da haƙƙi a cikin lafiyanka? Lafiyan da Allah ya baka ma, shin ka san Allah yana da haƙƙi a cikinta? Ba mun irga su a cikin ni'imomi ba? Ni'iman da Allah ya maka na lafiya, shin ka san Allah yana da haƙƙi a cikinta? Ta ya kake juya wannan lafiyan naka? Ya kake amfana da shi? Ka sani? To tambaya ne mai muhimmanci wanda kullum musulmi ya kamata ya dinga kanshi. Yanzu ina cikin lafiya, zai yiwu an juma babu lafiyan nan. To bari yi ƙoƙari in sauke abun da yake kaina, kara in zo gaban Allah in ji kunya cewa Allah ya ban lafiya kuma ba amfana da shi. Duk abun da Allah ya ma na rahama, na ni'ima, ya ma ne don ya jarabce ka. To dai baka wannan ni'iman, zai jira ya ga shin ka ci jarabawan ko baka ci ba. To musulmi yana da kyau kullum ya ringa makan shi tunani. Akalla dai a rana in ka samu cikin wayannan abubuwan din kai tunanin ɗaya biyu, zai saita rayuwanka. Ko da baka iya tuna su duka kullum ba, yau ka tuna wannan, gobe ka tuna wannan, za ga rayuwanka dai kullum kana cikin kaffa kaffa, kana ƙoƙarin gyarawa, kana ƙoƙarin mai saitawa. Sai tambaya na gaba: hal ta'rifu anna lillahi haqqan fi malika? Shin ka san cewa Allah na da haƙƙi a cikin dukiyanka? Wani zai ce zakka ba? Eh, wannan shine haƙƙi wanda ya bayyana a zahiri, amma ba zakka kaɗai ne haƙƙin dukiya ba. Haƙƙi da yake ciki, kamar yadda muka faɗa ɗazu, yadda ake neman dukiya ma farko, sa'an nan kuma ta ya ake kashe ta. Ba wai kawai tun da ka nema za ka kashe dukiya daga dama ba. A'a, Allah yana so ka yi tasarrufi na wannan dukiyan inda yake so ya yarda da shi. Wannan kuma zai sa ka zama waliyin Allah. Idan kana bin dokokin Allah, kana tasarrufi na duk abin da kake na rayuwa yadda Allah yake so, za ka zama waliyin Allah. Sai zama ba za ka je ba sai inda Allah yake so, ba za ka kalla ba sai abin da Allah yake so, ba za ka ji ba sai abin da Allah yake so. Ka zama waliyin Allah. Wanda kuma mataki na walitaka na sama kenan, domin duk musulmi daman waliyin Allah ne. To amma wanda ya samu matsayi na sama, to shine yake da wannan falala din, yake da wannan kuma gatan a wurin Allah, wanda ba zai ji ba, ba zai gani ba, ba zai taka ba, ba zai komai ba sai wanda Allah yake so kuma ya yarda da shi. Yake cewa Allah subhanahu wataala ya ce anfiqu, ku ciyar. Sai Allah ya ce mimma razaqnakum, cikin abun da muka azurta ku. Kaga Allah shi ya bayar, kuma sai ya ce akwai yadda za a yi. Anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abun da muka azurta ku. Ciyarwa da dukiya akwai ɓangare na wajibi wanda shine zakka.
Idan mutum ya cire zakka ya bayar, wannan kan daman ba nashi ba ne, Allah kuma ya riga raba yadda za a yi da zakka. Sa'annan kuma akwai ciyarwa na nafila, wanda shi kuma mutum yana ƙara neman kusanci ne, ya kuma me toshe kurakurai in akwai na me na abin da ya shafi farillai. Domin idan ka yi farilla, watakila a samu wasu kurakurai ba su cika ba. Idan ka yi nafila, sai cike wannan gurbi din na farilla. Sai tambaya na gaba: hal ta'rifu anna Allah ala kulli shay'in qadir? Shin ka san cewa Allah mai iko ne akan komai? Da kake nema kake ga baka samu ba, ba fa wai Allah ya gaza ba ne. Allah yana sane, da gangan yake so ya jarabce ka, amma duk abun da ya ga dama yana da iko da shi. Yau in ya ga dama zai mai da kai wanda ka fi kowa a cikin abun da kake nema. In ilimi ne zai mai da kai, in mataki na sarauta ne, in na siyasa ne, kowane in Allah ya ga dama a yau sai mai da kai shugaban kasa, yana da ikon. To amma me yasa? Allah ya riga ya halicci komai da kaddara. To sai ka bi matakan, sai ka ci gaban roƙa wurin Allah, Allah subhanahu wataala zai maka. Sai tambaya na gaba a gurguje tunda lokaci yayi. Yace: hal ta'rifu anna Allah ya'lamu kulla halin anta fi? Shin duk halin da kake ciki, ko na tsanani ko damuwa ko masifa ko wani iri ne, ka taɓa tuna cewa Allah yana sane? Ba fa ya manta da kai ba ne. Kana cikin rashin lafiya sama da shekara kaza, kullum kana roƙon Allah, Allah bai manta ba, yana sane. To amma akwai hikima nashi da yasa, wataƙila zunubanka ne suka yi yawa, yana so ka tafi lahira baka da zunubi ko kaɗan, shi yasa wataƙila ya barka halin da dalilai masu yawa. Allah yana sane a halin da kake ciki. Kana cikin hali na kunci ko talauci ko wani matsala, shin ka san cewa Allah yana sane? To wannan Allah yana mai rarrashin bayinsa ne domin su koma zuwa gare shi. Kar mutum ya je ya shiga mai ya shigar da kanshi matsala ko damuwa domin ya rasa wani abu. A Allah yana sane a duk halin da muke ciki, kuma mai iko ne akan ya canja wannan halin zuwa wata hali. Ga annabin Allah, Annabi Ayyub, Allah ya jarabce shi da abubuwa da yawa wanda in ba manyan mutane ba irin annabawa, ba kowa ba ne zai shiga irin wannan jarabawa kuma ya ci gaba da ambaton Allah. Dukiya, iyalai, har da lafiya na gangan jikin shi duka ya rasa shekara 7. To amma da yake shi bawan Allah ne, sai Allah ya taimake shi, bai daina ambaton Allah ba. Daga ƙarshe kuma sai Allah ya warkar da shi. To shin kai ma ka sani cewa duk matsalan da kake ciki bai kai na Annabi Ayyub ba? Bai kai ba. To ashe Allah zai iya yaye ma dukkan matsala. Muna fata Allah ya mana dukkan matsaloli. Hal ta'rifu annahu la naf'a wala darra illa Allah, ko la nafi'a? Ba wanda ya sai amfanar da kai. Kuma kana cikin damuwa sai ka tafi gurin wani, bai zai amfanar da kai ba. Eh, sai me? Sai in Allah yadda. Kenan ka fara roƙa a wurin Allah kafin ka tuna wani alternative. Wani malami yake cewa shi ko gishirin miya ne na gidan shi ya kare, sai ya yi addu'a kafin ya fita nema. Ya yadda da Allah kenan. Kuma in ya roƙan, me sai je samu? Wani zai ce to ai ko bai roƙa ba zai samu. Eh, to amma ya roƙan an yafi, saboda idan ya roƙan yana da ladan yayi addu'a, ya samu kusanci da Allah. Idan bai roƙa ba ya je samu fa, kaga bai kai matsayin inda ya roƙa ba. Allah shine yake mai amfanarwa, kuma ba wanda ya isa mai ya cutar da kai in Allah bai yadda ba, kuma ba wanda ya isa ya amfanar da kai in Allah bai yadda ba. Allah ne zai iya mai ya ma duk abin da ya ga dama. To waɗannan su ne a taƙaice tambayoyi da za mu yi. Wannan tambayoyi ne wanda mutum ya kamata yi wa kanshi tambaya, ya san cewa lallai akwai tafiya a gaban shi. Waɗannan amsoshin tambayoyin su ne za su amsa masa yadda ya kamata ya tsara rayuwar shi, wanda zai je haɗu da Allah lafiya. Muna fatan Allah ya ba mu ikon amfana da abin da muka ji, abin da muka yi kuskure ba mu faɗa da gangan ko nufi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.